Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. A mutane da yawa suna ta bugo waya suna tambayar mafarkin watan gari. Gari kala-kala ne, akwai gari da a ce tsohon gari wanda ya daɗe babu gine-gine sababbi a ciki. Akwai kuma sabon gari wanda yake akwai gine-gine da kasuwanni ƙayatattu a ciki. To wancan na tsohon gari ko gari ƙasaitacce mun yi shi gari ƙasaitacce amma ya daɗe, amma wannan gari sabon gari shine za mu yi magana a kansa, kamar Madina kenan, ma'ana sabon gari wanda yake a yanzu ne yake tashansa, ko da yana da girma amma dai gine-ginen da ke ciki suna da matuƙar ƙayata kuma garin bai daɗe a duniya ba. Idan mutum ya ga ya shiga wani gari daga cikin garuruka ƙasaitattu wanda suke ana ji da su suna da girma matuƙa, to lallai idan ya ga shiga yake yi ba ƙaramin alkhairi ba ne, kamar yadda Muhammadu bin Sirina yake son ya ga ko yake son ya ji labarin mutum ya yi mafarkin gari, shiga yake ba fita yake ba. Idan kai mafarkin kana shiga gari, to alhamdulillahi alkhairi ne za ka samu. Amma idan ka ga fita kake gaskiya babu kyau, kamar yadda kissa Annabi Musa ta tabbatar cewa kamar yadda za cikin suratul Qasas aya ta 18 inda Allah yake cewa fa kharaja minha khaifan yataraqqab, sai ya fita daga ita wannan garin yana yan ɓoye-ɓoye. Saboda haka ko kuma yana jiran abin da zai same shi na bala'i, saboda mai yiwuwa lokacin ya kashe wannan Baƙibɗe ɗin yana ta ɓoye-ɓoye lungu-lungu domin ya samu ya fita. To in kai kana fita gari kamar yadda shi Muhammadu bin Sirin ne yake faɗa, mai yiwuwa ana bibiyar ka da wani masifa ko kuma wani bala'i ko wahala zai same ka. Amma idan ka ga kana shiga manyan garuruka, to mai yiwuwa in Allah ya taimake ka wasu manya-manyan malamai ne za ka haɗu da su, kamar yadda hadisi ya tabbata annabi na cewa ana madinatul ilmi, ni ne ainihin watan Madina ta sani, wa Aliyu babuha, kuma sai na Aliyu shine kofarta. Saboda haka in mutum ya ga yana shiga gari mai yiwuwa zai haɗu da wani babban malami mai sani wanda zai koyar da shi irin ilimin da yake buƙata. Idan mutum ya shiga cikin gari ya samu garin a rushe gabaki ɗaya ya yi dugu-dugu ya lalace, to lallai mutanen garin ko malaman garin za a rasa su, yawanci za a yi annoba ko yaƙi, ya zamanto duk yawanci malamai ake kashewa su ƙare, ya zamanto gabaki ɗaya harkoki na addini garin ko na ilimi na garin na kowane irin fanni zai zama cikin duhu, babu malamai a garin. Idan mutum ya ga gari wanda ya sani kuma ya ga cewa garin nan yanda ya gan shi sabon gari ga gine-gine, to lallai malamai suna yawan ƙaruwa garin, ko dai a yi ta haihuwarsu ko 'ya'yansu su bi abin da suke bi a kai, ko kuma a yi ta yin baƙin malamai su cika garin, kuma ya zamanto suna da tsoron Allah da aiki da abin da ake buƙata na addini. Idan ko ka ga gari wanda baka sani ba, garin gashi ka gan shi ka shige shi baka san garin ba, to mai yiwuwa wannan lamarin lahirar ka ne yake gyaruwa, wallahu a'lam.